أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wataala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 2, miladiya 2025. Mun haɗu a bisa ga ɗayan barnamish ɗinmu na sati na tafsirin Alƙur'ani mai girma a nan masallacin Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, wanda yake a Proje Ƙaura. Malam Nura, yi hankali daga buge mana fitilan nan. Kamar yadda aka sani, shi wannan littafi shine mu'jiza da wamamma wadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar ma annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Littafi ne wanda ababuwan mamakinsa ba sa ƙarewa. Littafi ne wanda wanda ya sa shi gaba zai ja shi zuwa aljanna, wanda kuma ya bar shi a baya zai kora shi zuwa bata. Saukakke daga mai renon talikai, wanda Allah ya yi ma shaida shi littafin cewa barna ba ta zuwa gabansa, ba ta zuwa a bayansa. Saukakke ne daga mai renon talikai. Muna a cikin Suratul Isra, kuma mun yi karatu kaman mun karanci aya na 88, ina ji aya na 87, afuwa, inda Allah yake cewa wallahi idan muka so za mu tafiyar da abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, sannan kuma ba za ka samu ba a kanmu wani wakili wanda zai sa mu maido maka wannan abin da muka masa wahayi, muka jaye nubuwa muku abin da ya kama da wannan ni'imominsa. Allah ce sai dai rahama mai renonka da fadalansa ta zamo mai girma ce a kanka ya annabi rahama. Allah ba zai maka haka ba. Kenan a yau karatunmu zai tashi aya na 88, a dab da inda Alƙur'ani yake tahaddi. Tahaddi shine ƙalubalanta. To a nan Alƙur'ani yana tahaddi, kuma wannan ayoyin na daga ayoyin da suka nuna mu'jizan Alƙur'ani, saboda tun a zamanin saukansa yake tahaddi duk wanda ya isa ya zo da irinsa. Har a wani aya Allah ce fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da daidai da sura ta tankan Alƙur'ani. Me ake ne da sura tamkan Alƙur'ani? Wata sura ce mahi kan kade a gajarci? Suratul Kautsar, ayoyinta uku. Amma wannan tsarin nata ita Suratul Kautsar ya gajiyar da dukkanin maluman balaga, Ya gajiyar da dukkanin masu fasaha. Tun daga yadda Allah ya tsara ta, tana karewa da harfin me? Harfin ra. Sirrin da Allah ya ɗora a cikinta, sannan kuma ta ba da wani labari ya tabbata. Allah subhanahu wata'ala da yake faɗi wa annabi ya ba manzan Allah alkautsar, sai kuma a ƙarshen ta ya ce inna shani aka huwal abtar. Haka aka yi. Shi manzan Allah har yanzu zuriyarsa tana nan, amma wannan da ya soki manzan Allah da ce mashi abtar, ba zuriyarsa. Qur'ani ya yi gaskiya ko bai gaskiya ba? Wannan sura tana nuna me? Gaskiyan Alqur'ani. Inda la sama Allah mun samu tsatson annabi rahama ya tsinke, da ya zama me? Bai yi gaskiya ba, amma har yanzu yana. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ka fada musu ya annabi rahama, ka fada musu kai mai karatu ko mai sauraren karatu, la in ijtama'at al-insu wal jinnu, wallahi ko da mutum da aljani za su haɗu wuri ɗaya su taimaka wa junansu da fusaha, ala an ya'atu bi misli hadha alquran, a bisa ga yunkurin su zo da kwatancin wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mislihi, Allah ya gaji yanda halittu gaba ɗaya mutum da aljani, ya ce ba za su iya zuwa da kwatankwacinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashi ya zamo mai agaza ma sashi, mala'iki aljani ya taimaka ma ɗan adam, ɗan adam ya taimaka ma aljani, a samo kwafin Qur'ani, Allah ce ba a iyawa. Kuma tun sadda Qur'ani yayi wannan yekuwa din, yayi wannan tahaddin, an samu wanda yayi? Ba a samu ba. Larabawa na ji da bala'in fusaha na magana ya jama'a, amma a wannan tahaddin haka suka haƙura, ba su iya nasara ba. Me yasa ba su iya nasara ba to? Me yasa? Magana Allah ne, magana ce ta wanda yake alƙadiru, ko ba haka ba? Shi ko da adam menene? Al'ajizu, ba zai iya ba. Ya zaka ya ba mu labarin mutanen farko, ya ƙunshi ƙisoshi da tarihi da hukuntai da misalai. Jama'a ina ba ta kun bai je ne. Wannan yana nuna muna mu'jiza alqur'ani da aka kasa amsa mai wannan tahaddi a cikin tsawon zamunna, an gaza. Duk wani fasihi balighi ya gaza a gaban alqur'ani. Gashi ba nashar ba, gashi ba waƙa ba, sai a rera. A ɗabi'a kuma waƙa ɗaya ake iya mi rerawa. In ka yi rubutun ka zube, in nashar ne da sauransu, ba sa reruwa, amma shi yana reruwa, kuma shi ba waƙa ba. Wannan yana nuna mu'ajizan alƙur'ani, dan inda wasu sun zo da iri ne, to da ƙur'ani ba daga Allah yake ba. Dan me? Saboda tahaddin da yayi an amsa mai tahaddinsa, amma ba ya amsa mai wannan tahaddidin ba. Idan za ka nemi mutum wanda za a kira ahmaq, ko wanda bai girmama hankalinsa ba, ina nufin wawa ko wanda bai girmama hankalinsa ba, wanda zai ce maka wata ta'ifa ta umma islamiyya tana da me? Alqur'ani. Ka za kawai sai ka ji wani yana ce maka ai shi ana da Qur'ani. Ya zama ƙaryatawa. Shi Allah ya ce in mutum da aljani sun haɗu akan su zo da kwatancin wannan alƙur'ani ba za su iya ba. Kace wasu suna da shi, to yanzu da wa kake? Eh?
Kaga wani harigidon ƙiyayyansu da gaba har sun kauce ma hanya, sun kauce ma layi, ko ba haka ba? Suna son su yi ɓata Shi'a, sai suka ce ai suna da Ƙur'ani, ba su yarda da Ƙur'anin mu ba. Ko bai? To wannan magana tafi kowace zama da dai ban dariya da wauta. Allah cewa yi ma kana hazal Qur'ani an yuftara, ko baya kamata ga irin wannan alqur'ani a kirkire shi, ba zai yi ba. Sannan mutum da aljani har yanzu sun kasa ganin Qur'ani nan na yan Shi'a, har yanzu ba wanda ya gani, labari ne kawai ake, labarin ƙanzon kurege. Kun san labarin ƙanzon kurege? Ha? Kurege ke ba da labarin ƙanzo, ce akwai daɗi. Haba, ya ce haba mala, ai kana ci kana rutsa ido sai kunnen ka sun sauka. Aka ce wai kurege ka ci? Ya ce a ɓera ta bani labari. Ɓera ce ta ciwo da ta zo gari, ta ciwo ƙanzon, ta zo tana bashi labarin wani abu, shine ya yi kowa ya ba da labari. Ya ga tambaya aka yi, ce ai ɓera ta bashi labari, ita ciwo, shi ba shi ya ci ba. To wannan shi labarin ƙanzon kurege. Haka za a ga malami da rawaninsa da komai ya dinga shara wannan ƙaryan, kuma haka zai caza jahilai su tashi akan haka, wai kuna da alƙur'ani. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولقد والله للين إن جاء الله سبحانه وتعالى صرفنا للناس mun jujjuya ga mutane fi hazal qur'ani, a cikin wannan alqur'ani, min kulli masalin, kowane irin misali. Ma'ana duk wani nau'in misali ya jama'a wanda ya kamata a yi wa ɗan adam ya gane, ya lura, ya fahimta, to Allah ya yi wannan al'umma ya yi shi a cikin alqur'ani. In magana ne akan sanin Allah, in magana ne akan annabta, in magana ne akan alƙiyama, duk wani abun da ya shahi aƙida da komai, duk wani abun ɗan adam yake iya zamowa cikin duhun kai ya kasa ya gane a aƙida, Allah ya buga mai misali a kai. Ya ba da misali yana amman yujibul murdarra iza da ako wa ya kashi fasuwa shi musu wane na wanda yake amsa ma wanda ya matsu ya kuraye mummuna. A wani wuri ya ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah, aruni, ya ce ku nuna min me suka halitta. Duk wanda misali Allah ke badawa. A wani wuri Allah ce ba ku kalli yadda ya daga sama bagin shigi ba, ya shimfiɗe ƙasa, ya sanya duwar wasu, ya sa ƙoramu, na ba ku ‘ya'yan itatuwa masu ɗanɗano daban-daban, amma kuma sun saba a ɗanɗano, da ana shayar da su a ruwa guda, ruwa kala ɗaya. Duk waɗanne misali da za a babawa mutum ɗan adam ya gane akwai Allah, ya san akwai Allah, ya san akwai annabawan Allah, ya san akwai alƙiyama, Allah ya ba da a cikin wannan alƙur'ani. Amma Allah ce fa aba aksarun nasu illa kufura. Mafi yawan mutane sun ƙi, sai kafirci kawai suke so. Amma in ban da rigima, kai da yanzu ka jahilci kanka, ta ina ne za ka je ga cewa sai ka kewaye sanin Allah sannan ka yarda da Allah? An gane? Uzurin su ba su ga Allah ba, suka yi su bauta ma Allah. To kai kanka baka san kanka ba, kai da baka san sa da ka girma ba, ko ka sani? Baka san sa, kai da an haife ka, kansa da aka haife ka, kansa da ka girma, kwamba da kake kalla a hannuwanka sada take girma ka sani, kuma kana tare da ita. Kai da ka jahilci wani sha'ani na kanka kanka ma, in suma kai yi aski baka san sa take fitowa ba, sai dai kawai ka ganta. Ga ka kai a ɗauke da ita, tare da ita kake. Amma dai dan rigima kai tsaye ka ce tunda ba ga Allah babu Allah. To duk wani misalin da Allah yake yi buga wa ɗan adam hankali ya karɓa, To Allah ya buga irin wannan misalin, amma Allah ce dan adam yaƙi, mutum yaƙi sai kafirci. Saboda shi mutum yana kamar da Allah ke cewa wa kana insan aksara shawan jadala, dan adam ya fi komai tsananin jayayya. Mun yi bayanin cewa mun yi karatu akan adam a cikin Alqur'ani ko mun faɗi cewa mafi yawan wuraren da Allah yake ambatan dan adam zargin sa yake yi, mafi yawan wurare, saboda shu'umci irin na dan adam da butulci irin na dan adam. Ina fata ka fahimce ni. Shi wata halitta ce wanda shi na daban ne a wannan ɓangare. In ka zama mahalicin shi kansa yana mai butulci. Kana fahimta? Kuna fahimta na? Wanda ya halicce shi, shi ya fara yi ma butulci. To bale kuma wani ɗan uwan jinsin shi wanda zai zama mai uba, ko ya zama mai uwa, ko ya zama ɗa gare shi, ko ya zama miji ga wannan, ko ta zama mata ga wannan, ko ina butulci yana iya zuwa. Wannan wata hali ne na ɗan adam wanda ya jabbalo a kansa. Iya shi sai Allah. Allah ma haƙuri yake da ɗan adam, amma duk irin abin da nufin da Allah ya ma ɗan adam sai da ya bitilce, ya kangare ma Allah subhanahu wataala, ya ƙaryata manzanninsa, ya kashe waɗansu annabawansa, ya yi inkarin samuwa Allah, ya ce in an mutu ba a tashi. Ina ba za fahimce ni. To daga cikin irin wannan kangara nan sai Allah yake ba mu labari. Yace wa qalu, suka ce, lan nu'mina laka hatta tufajjiru lana min al-ardi yanbu'a. Ya nabi rahama, ka ce muna kai je kadan Allah ne, Allah ya aiko ka da annabta. To ka sani ba za mu ba da gaskiya gare ka ba mu yadda kai annabi ne. Kaga saharan nan ta Makka, to son muke yi gaba ɗaya ka sa idanuwan ruwa su tartsake ko ina baje-baje in kai annabi ne. An gane? In kai annabi ne, to haka muke buƙata. Au koko takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin tufajjira fa tufajjira anhara khilalaha tafjira. Yace ko kuma ya zama, suka ce ko kuma ya zama ya annabi rahama, ya zan kana da wata gona ma kekiya min nakhilin, ta dabinai, wa inabin, a cikinta ya zan akwai inabi, fa tufajjira al-anhar, tsakiyan wannan jardan din a fasa ƙoramu, khilalu a tsakiyar tafjira, ko ina ka diba shale shale, nan da bino, nan inabi, nan ƙoramar ruwa ta gita waccan ta bi nan. In kai annabi ne, yi muna haka. Kuna ji yadda annaba suka sha wahala da jahilcin jahilai. Suka ce ba wannan ba ma, aw tusqita samaa alaina, ko aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisifan, aw ta'ti billahi wal mala'ikati qabila. Suka ce in duwa gaba ta yi ba, to ga wata, wannan sama ka sa ta faɗo muna. Ka je ka sa sama ta rubuto ta faɗo muna kama za'amta, kamar da ka za'ama, ka ce ai in ba mu yi imani ba Allah zai ka halaka muku. To ka sa in annabi kake, in kai manzo ne, sa sama ta faɗo mana kamar da ka za'ama kisifan wani yanki, aw ta'ti billahi, ko ka zo da Allah, wal mala'ikati, ka taho da mala'iku ƙabila, mu yi intabi Allah da mala'iku ga su mun gansu, su ce mana kai annabi ne. To magana ta ƙare. Suka ce in wannan bai yi ba, aw takuna laka baitun min zukhrufin, to yanzu ga wata, ya zama kana da wani ɗaki cike da zinari. An gane?
Ya zan kahi kowa kuɗi, ɗaki gare ka na zinari, musan ai lalle Allah na son ka, kai annabi ne, ya baka akwatin kuɗi ga sunan cike da ɗaki. Aw tarqa fis sama, suka ce ko ka hau sama dallun dallun, amma ba walan nu'mina li ruqyika, ko ka hau ba mu yarda da wai kai na, ba mu yarda hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka dawo mu da littafi riƙe da hannu mu karanta. Waɗannan su an ka giddaya sharaɗi ga a karɓi mi a yadda shi annabi ne, ai imani da shi. Allah ya ce qul subhana rabbi, faɗa musu ya annabi na, mai reno, ɗarki ya tabbata ga mai reno na. Ai wannan wasa kuke a zatin Allah, ba ku san Allah ba ne. Hal kuntu illa basharar rasula, ni na kasance face manzo mutum wanda aje kada da Allah ke aikowa. Wayannan ayyuka da kuka faɗa ba nawa ba ne, kuma Allah yana iya yi, amma duk sadda kuka yi annabi tahaddi, Allah ya yi wannan abin ba ku yi imani ba, makoman ku me? Halaka. Duk wayannan abubuwan da suka zana, menene mustahili a ciki? A Allah ya zo. Ai Allah ba halitta ba ne wanda yake zuwa ya dawo. Saboda haka a cikin tambayoyin akwai shirme, akwai jahilci, akwai harigido da rashin sanin zatin Allah al-muqaddas. Amma menene suka girku akan cewa annabin rahama ya bulbulo musu da ruwa a rafinsu, ko ya zan yana da gona ta inabi? Me yasa? In suka samu wannan za su yadda da shi annabi ne, saboda a gunsu su a tunaninsu Allah ya wadata ka yana nufin kai kafi kowa gun Allah ne, kana da matsayi ne gun Allah. Amma ka zo ni talaka kai talaka ka ce kuma Allah ya aiko ka inda nake, ba su gane haka. Ina fata fahimce ni. Ko ya zan yana da ɗaki na zinari, me yasa Allah bai yi mu duk annabawansa irin wannan ba? Me yasa? Allah subhanahu wata'ala ya aiko, ya yi halittu ne ya aje a duniya ibtila'an, a matsayin jarabawa. Duk wani al'amari na rayuwarmu a bisa jarabawa yake. An gane? Inda in aka tafi jihadi da muminai da kahirai, ai Allah ce zai taimaki muminai, babu wanda aka kashewa. Waki kin taya. To akwai ran za ku shan da ƙyat. Ibtila'i ne. Ina fata mai ce. A ɗabi'an ɗan adam yana sallama ma mai mulki, a ɗabi'an ɗan adam yana sallama ma mai kuɗi. An fahimta? In ga ana ma kallon kallo, ba ka da komi ne. Ɗabi'an ɗan adam ne. Ka gane? Sai a dinga yi ma kallon uku aho. An fahimta? To amma kuma mai kuɗi yana da me? Haiba a ido ne. Mai mulki yana da me? Haiba a idonsa. Ku bani labari. Inda duk wanda za a aiko da annabta sarkin gari ne da ya kowa kuɗi, kahiri nawa za a samu? Ko ana samu ne ɗan kaɗan nan. Dan me? Akwai abubuwa na da rayuwa ke raga'ib kuma take yadda ta miƙa kai ga irin wannan mutumin. To amma saboda jarrabawa ta Allah, sai shi taddo makiyayi da daji ce mai annabi kake. Shi iske sarki kamin ka kai sai ka wuce ƙofa 12, ga ƙarhin mulki, ga taskokin zinari. Shi ce mai Allah aiko ni ka bi ni.
Akwai jaraba ko babu da Allah? Eh? Sannan a wurin jarabawa nawa akwai? Jarabawa biyu. Jarabawa ga annabin da an ka aika, jarabawa ga wanda an ka aika ma annabi. Domin shi ko a ɗabi'a mai kuɗi yana matalaka gani-gani, mai mulki yana matalaka gani-gani. Ina ba ta fahimce ni. Suka yana ganin shi adana ƙasa yake da shi don gadara ta dukiya da gadara ta mulki. To kuma yanzu an ce maka ka bi wanda a talaka, shi a shugaba yanzu, shi Allah ya aiko, kai kuma kai a sarkin gari, kai adda kuɗi na taska, kuma an aiko wani da sanda ta ɗaya, sanda ɗaya shigo da ita gari, ya ce shi annabi ka bi shi. An ji jaraba ɗaya. Ta biyu, kana talaka, baka da kuɗi, baka da mulki, a aike ka inda shugaban ƙasa a ce yi mai wa'azi, ka ce mishi yi tsoron Allah, shi bi ka, kai Allah aiko. Akwai jaraba wurin ko babu? Dan haka Allah ya jarabci waɗanda aka aiko ma annabi, annabawa, su ma annabawan Allah ya jarabce su. To daga nau'in jarrabawan da Allah ya yi muna, bai izo annabawa da akwatin kuɗi ba, da kahirai yan kaɗan za su zama. Sai aka bar su yalla kayi shi kuɗi. A ga za ka yi imani ka yadda, aka bar shi yalla kai ke da mulki, shi bai da mulki. Za ka yi imani ka da shi je da Allah ne, nan ne za ka ci jarabawa. To duk wannan harigido jama'a da suka faɗi wa annabin rahama ko suka nema ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, shine lokacin da suka zo inda annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wata jama'a ta Quraishu aka haɗu, daga cikin su akwai Walid bin Mughira, akwai irin Abu Jahal, suka haɗu a Ka'aba, suka ce a aika a kirayo Muhammadu, yau yau tsiya ta motsa kenan. Suka ce a kira shi, muna so mu yi jayayya da shi. Aka samu annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, aka ce wa annabin rahama, mafi ɗaukakan mutanen garinka yau ga su can sun haɗu suna neman ka ka zo. Kyakkyawan niyya ta annabi rahama, yana ji kamar imani za su yi, yana kwaɗayin shiryansu, ya zabura yana zuwa, sai suka ce ya manzon Allah, inna da'aunaka linu'azzira ilaik, mun kira ka ne dan mu samu uzuri daga gare ka in mun kibinka, yanzu laihinka ne. Ya suka ce ba mu san wani mutum da ya shigo mu mutane ne da wani abu ba wanda yake zagin allolinsu irinka, sannan ka wawaitar da addininmu, ka raba jama'anmu. Duk wanda ya zo da gaskiya haka ake faɗa mishi. In ka iske mutane bacci a cikin ɓata, ka ce ka farkar da su, ba za su ce ka raba ɗa da uba, ka raba mata da miji, ka ɓaci kakanninsu da uwayensu. Kowace ɗa'ifa duniya haka take. To shine sai suka gitto wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da wannan nema. Suka ce wa annabi rahama, mu ke da mafi kuncin gari. Yanzu dai annabi rahama, abin da muka so da kai, kattan duwatsun sun ka tare mu na gari, ce su jayi. In sun ka jaye, ka sa ƙoramu su dinga gudana a tsakiyar garin Makkan ta koma kamar Sham da Iraki. An gane? Ka tada mana daga cikin Tsaffinmu na da, mu tambaye su, abin da kaka waɗi gaskiya ne? Annabi ya ce ba dan wannan aka aiko ne ba, ni to wanga da kuka zana ba aiko ne da wannan ba. Abu Jahl ya ce to tsaya, me zai hana ya zama cewa a aiko ka tare da mala'iki, in kana magana yana gaskanta ka, mu yadda? Annabi ya ce ba aiko ne da wannan dan haka ba. To in wanga ba ta yi ba, ga ta tsiya, ka sa sama ta hwaɗo mana kamar da ka za'amta, kamar da kariya. Ya ce in Allah ya so ya yi haka zai yi. Suka ce kai to ni ba za mu yadda da kai ba, kai annabi ne, sai ka zo muna da Allah da mala'iku mu yi ‘yan tabi da su. Annabi ya ce masa, ya Aba Jahal, kana da gonakai? Ya ce eh. Mi aka sayarwa? Ya ce dabino. Kana da wakilai a cikin gonakai? Ya ce eh. In wani ya zo daga Sham, in ji manzo Allah, ya shiga wannan gonan naka na dabino zai sai dabino, ya ce ma wakilin da ke wakon danganka ba zai saye ba sai ka zo, za ka zo? Ya ce ba na zuwa. Ya ce to bale ka ce sai Allah ya zo shi da aiko ni. Ya ce to ni manzan Allah ne, ko ka yadda ko ka yadda, kuma Allah ba zai zo ba. Inda kai ma ka yadda da gonanka in wani ya zo sayan dabino ya ce bai saya sai ka zo, kai ba za ka zo ba in dai dan wannan ne, to Allah na ba zai zo ba. Abin da suka nema a yi, in Allah ya yi haka, wa zai yi izgili ga haji? Wa zai yi izgili ga Ka'aba? Akwai? Ba. Jarrabawa ta tafi, ibtila'i ya kau. Yanzu inda Allah ya zo da Ka'aba a tsakiyar kogi, an gane, bisa ga tsibiri zagaye da ruwa da nau'ukan itatuwa, tsuntsaye masu kuka mai kyau, sannan shi ɗakin na daiman da gwal, wa zai gaddama ɗakin Allah? Akwai? Sai aka yi shi da dutse da laka, kuma Allah ce duk duniya shi a ɗaki ne. Haka Allah ke al'amarinsa. Yalla ka zo ka iske ɗakin nan bai sama bai ƙasa, wane ne zai kafirce? Amma ɗaki ne zaune bisa ƙasa, yadda ɗakin kowa yake zaune saman ƙasa. Ɗaki ne da aka yi da duwar watsu da laka, yadda aka yi da ɗakin kowa a baya da dutse da laka. Inda yake ga zahi, babu ‘'ya'yan itatuwa, ba a ruwan sama. In kai yadda ka zo, ai imani ne. Amma inda an yi shi bai sama bai ƙasa, na zinari da diamond da almas, kuma ga bai sama bai ƙasa, sannan ga ruwa sun zagaye shi, in ka shiga ga wani sanyi ba na AC ba, na ɗabi'a, ga itatuwa nau'i daban-daban, ga furanni masu kanshi, ga nau'ukan tsuntsaye da baka taɓa gani ba duniya. Ba da tura ma da yaza sun gani, ko ba ka bane? Kamar sai aka yi shi a irin wannan dan ya zama ibtila'i, jarabawa ga za ka yi imani ka karɓa ka tafi, ko ba za ka shiga ba. Haka Allah subhanahu wata'ala yake lamarinsa a cikin sha'anin bayunsa, yana yin komi ne a bisa jarabawa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya jarabci al'umma, kuma duk ɗalib da suka yi Allah bai musu ba, saboda me? Ta'annuti ne. Akwai tahaddin da ake yi ma annabawa kuma Allah ya ansa musu. Misali, shi annabi Rahama sallallahu alaihi kansa, ai sun mai tahaddi na wata ya sabko. In ka tambayi masana geography cewa wata in ya dago maka ya zai ce duniya mana ya tashi, amma da ke mai abin ne suka yi tahaddin abin da suke ganin baiwa, amma ga Allah mai sauƙi ne.
Suka ce ce ma wata ya sauko ya shaida kai annabi. Annabi rahama ya roƙi Allah, wata ya sauko. Da suka ce ya tsage ɓangare ɗaya ya kewayo Abu Qubaisi, guda ya zagayo tana a koma haɗewa. Ya umarta kuma ya yi haka nan. Suka ce sihiri ne. Ai malam, duk wanda bai shirye karɓar gaskiya gare ka ba, to ban san abin da ka iya mai ya karɓe ka ba, ba zai yi ba. Haka ɗabi'a da take, in ya kangare ya zai karɓi gaskiya a gare ka, to babu abin da zaka iya faɗa mai ya karɓa. Almuhimmu kawai kai ka da gamsu ka ida naka ka bashi. Allah ɗaya ka horon ɗan adam. Suka ce wa annabi, to to to, mun ga wanga, to yanzu ga wata bishiya can, ce ta zo. Ya ce wa Imamu Ali alaihi salam, je inda wacan bishiya ce, manzan Allah yana kiranta sallallahu alaihi wasallam. Wa Imamu Ali ya taka ketun ketun sai inda wannan bishiyar. Ya ce ma wannan bishiyar, ya ke wannan bishiya, annabin Allah ya manzan Allah Muhammad bin Abdullah yana kiranki. Ta rangada, ta rausaya, ta cirki gaba ɗaya. Ali alaihi salam ya shigo gaba, ta biyo shi da kaka kaka sai da manzan Allah sai sallallahu alaihi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ta yi mai shaida da shi annabi ne. Suka ce to ta koma mu ga ya sihiri. Ta koma, suka ce kai ɗan Abdullahi, an baka sihiri mai ƙarfi. To wayanda an kai haka da su kuma yanzu ya kamata a karɓa musu wanga? A jama'a, ba kowane tahaddi ake karɓa ba. Akwai tahaddi wanda yake aqli, akwai tahaddin da ba na hankali ba. Na taɓa ba da misali wata rana, wani shekara da muka yi wani da wani, ce mishi ba kowane tahaddi ake ansawa ba. Misali, Ahmad Gulam Qadiyani ya rubuta wani tafsirin shi na Suratul Fatiha, ya yi tahaddi ga duk malaman duniya, ce kwa isa ya zo da irinsa, kwa isa ya rubuta irin wannan tafsir da ya yi. Amma sama ga shekara kusan 100 da wani abu, babu wa wanda ya amsa wannan tahaddi. Dan shi wawa ne ai. A gane ba, shi wawa ne. Ya sa dubban liyar na Ingila a lokacin, wanda suna iya mai da mutum mawadaci, amma kan maluma su ƙyale shi. Wa fawqa kulli dhi ilm alim. Ka rubuta wani tafsir ka ce ma duk malaman duniya kwa isa yayi, to ai wanda yake alƙalami wawa ne. Eh, shi ke kai wawa ne, magani kawai a ƙyale ka da zamani. Ina ba za mai je ni a barka da zamani kawai shikenan ka wuce. To sai ga jama'a, ba kowane tahaddi za a yi ansawa ba. Irin wannan da suka zo nema ga annabin rahama, Allah bai sauka ga hoton wawa ko jahilcin jahili. Wannan tahaddi ne na jahilci. Yanzu billahi alaikum, da suka ce a sabko musu da sama ta watso musu, to wa zai ba da labarin kuma daga baya? Wa zai imani daga baya in an zazzake su? To kaga al'amarin nasu jahilcin ya wuce, yayi over, ya wuce hankali. Ina ba da bai ce ni ya wuce hankali. To haka suka dinga yi ma annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. To sai Allah ya ce wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahumul huda. Babu abin da ya hana mutane su yi imani su ba da gaskiya sadda shari'a ta zo musu, illa an qalu aba'atha Allahu basharar rasula. Fakat abin da iskalin su, zai yi Allah ya aiko mutum mutum ya zama jekada, shi an mamakin su. Ya za a yi mutum ya zama annabi? Allah ce qul law kana fil ardi mala'ikatu yamshuna mutma'inin. Faɗa musu ya annabi rahama, da a kaddara a bisa doron ƙasa akwai mala'iku da ke tahiya, kuna ganin su, kuna mu'amala da su, mutma'inina, natse.
Lanazzalna alaihim minas sama'i malakar rasula. To da mun sauko wa mutane, an gane, da mala'iki ya zama jekada daga sama. Domin ko mala'iki aka aiko ma ɗan adam akwai wata rigima. Ba iya ɗan adam. Kun san rigima da akwai? Mala'iki yana cin to. To in ya ce maka kai azumi, mi zai ce maka, mi za ka ce? Za ka ce wallahi dan ba ya cin tuwo ne shi. Amma za ka ce min tun alfijir in kicin komi mallan. Hawa har dare. Ai kai ma ka san wanda dare ka dan ba ka cin kishirwa ne ba ka cin tuwo. Ka zo kai min tun kuɗi bai ka turuwa. Shuye shuye ya ƙare. Ana iya kashe mala'iki wurin yaƙi. In ya caza ku ce a ta yi jihadi, ni za ka ce mai? Ce baƙe ta ci. Ce kawai dai ya san shi bai mutuwa da. Ba ka da zai ce mai ba? In ka ce mai in ya zo maka da sallah ya ce ai ka zaka ce ai ka dan baka bacci na. Ni bacci nake ji za ka ce tashi da dare yin sallah. Za a iya? To amma sai Allah ya aiko jinsinmu ga mutum da wa aljani. Kai aljani kana da kudurar da ɗan adam bai da. To in ku ɗan adam yayi bale kai. Ina ba ta bayyance ni. Amma in ko mala'ikin Allah ya aiko ma ɗan adam akwai rigima. Wallahi bai yadda, yana da uzurrukan da hujjojin da zai gindaya ma Allah na kin bauta Allah. Kad zai tsayin gwamen jaki ya ce wa Allah kawai wangar ka izo ka ya ce wai mu yi azumi dan wallahi da bai cin tuwo ne. To sai Allah ya aiko ɗan adam irin jinsinka wanda yake ci, yake sha, yake kishi, an bayyana ya rayu ya mutu. To saboda iskalin su shine dan me Allah zai aiko mutum ya zama annabi. Shi kuma Allah ya ce musu, ka faɗa musu da a ce akwai mala'iki a doron ƙasa yana tafiya a natse, to da ya saukar daga sama da mala'iki jekada wanda zai zakuwa ya kawo sako zuwa ga mutane. To amma babu ita wannan duniya, rayuwa ta zahiri shine ta mutum na adam da dabbobi da sauransu. Su wa'yancan Allah ya ɓoye su, ba a ganin su. Kuma kula da ita wannan duniyan gaba ɗaya Allah ya sa shi hannun waye? Hannun ɗan adam. Gyaranta, rayar da ita yana hannun ɗan adam. Babu inda za ka zo cikin jeji ka iska ƙato kwalta da aljannu sun kai. Ko ba ga ba ne? In ga kwalta ɗan adam yayi abitai. Haka ne ko ba ga ba? To wayannan ababuwa ne da Allah ya wakalta a girmamawa da karramawa da ya ma ɗan adam, sai ya bashi wayannan ababuwa ne, ya bashi wayannan daman mako ne. To sai me? Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Faɗa musu ya annabi rahama. In qul, ka faɗa musu kai mai karatu ko mai sauraren karatu. Kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa shaida tsakanina da ku. Innahu lalle ke so yayi imani, wanda bai so ya kafirce, Allah ya sani kuma yana gani. Fa huwa al-muhtadi, wanda Allah ya shiryar in shine shiryayye, wa man yudlil, duk wanda Allah ya batan da shi, na'am, duk wanda Allah ya batan da shi, ya Allah, na'am, duk wanda Allah ya batan da shi, mun ji wannan? E falan tajida lahu awliya, ba za ka sama mai majibinta wa'inda za su agaza mai su fitar da shi daga wannan tarkon, min dunihi, koma bayan Allah. Wa nahshuruhum yawmal qiyama ala wujuhihim, kuma irin wa'annan ran kiyama za mu tayar da su a bisa fuskokinsu, ba a bisa cinanuwansu ba. Dan adam bayan ta ya yake tafiya akan cinanuwa, su za su tashi a bisa me? Fuskokinsu. Umya, suna makafi, wa bukma, suna bebaye, wa summa, suna kurame, ma'awahum jahannama, makomansu wutan jahannama. Allah ya kare mu. Kullama khabbat, kullama Habat, duk sanda ta ƙasa, zidnahum sa'ira, sai mu ƙara banka musu ruwan wuta. Da ta ɗan sassata ta sheɗa, sai a ƙara taza ta. Mu kalli wani nau'in azaba na wani hashar da za a yi ma wasu, su tashi a bisa gami fuskokinsu, suna makafi, suna me bebaye, suna kurame. Duk wannan saboda me? Ƙaryata annabawan Allah da saƙon Allah subhanahu wataala. Shi yasa lokacin da 'yan wuta za su zo ƙofar wuta, sai mala'iku su ce musu: "Alam ya'tikum nazir? To wai ku da kuka zo har al'amari ya zan haka, mai gargaɗi bai zo muku ba ne?" Sai su ce: "Wallahi ya zo, amma ƙaryatawa muka yi, ce Allah bai saukar da komai ba. Amma mu yanzu mun yarda a maida mu duniya, za mu gaskanta annabawan Allah." Ce na amana, a yanzu an riga an zo bakin gebe, an yi gangara, ba maganan komawa wallahi. Saboda haka ya jama'a, tun ana ake gyaran kayan, ba sai an je kamar Bahaushe ke cewa kayan ruwa tudu ake gyaran su. Ba a shiga ruwa a tsaya gyaran kaya, da tudu ake gyara su tsaf sannan a shiga. To in kuka afka, to mai faruwa ta faru. To da an tsallake wannan rayuwa kuma, to shikenan, kuma sai dai rahama Allah. To sai me? Na'am, zalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina. Wannan shine sakamakon su, inji Allah. Bi annahum kafaru bi ayatina, saboda su sun kafirce ma ayoyinmu. Wa qalu, suka dinga cewa ko suka ce: "A iza kunna izama, wai yanzu idan mun zamo kasusuwa, wa rufatan, muka dagargaje a ƙasa, a inna lamab'usuna khalqan jadida, mu za a koma tayan da mu wata halitta sabuwa? Kai, wannan baya yiwa." Kenan suna ƙaryata me? Tashi bayan mutuwa. Allah ya ce: "Awalam yarau, ba su yi dubi ba, anna Allah allazi khalaqa samawati wal arda, lalle Allah wannan da ya halicci samai da kasai, qadirun, mai iko ne, ala an yi haluka mislahum, ya halicci irinsu, waja'alahum ajalan la raiba fihi, Allah ya sa musu ajali wanda babu kokonto a cikinsa. Fa abaz zalimuna, amma azzalimai masu karyata annabawa da saƙon Allah sun ƙi, illa kufuran, sai kafurci. Sun ƙi yadda, sun ƙi sallamawa, sun ƙi miƙa wuya. Qul law antum tamlikuna haza'ina rahmati rabbi, ka faɗa musu ya annabi rahama, ka faɗa musu kai mai karatu ko mai sauraren karatu, da ku ne kuka mallaki taskokin rahaman mai reno, idan la'amsakatum hashayatal infaq, da kun riƙe kun ƙi bayarwa don jin tsoron ƙarewa. Wa kana al-insanu qatura, Allah ce ɗan adam ya zamo mai kwab. An gane? Allah yana ba mu labarin halin ɗan adam nan, wanda inda a ce shi ya mallaki taskoki na arziki na rahama Allah, to lalle da ko mun mutu. An gane? Don me? Ɗabi'an ɗan adam shi kwabro gare shi. An san kwabro? Rowa, amma nau'in rowan da misali kilo ke isa, sai ka ɗan rage ko ka ba da rabi ma, ka ce ai maneji. An gane? To ɗabi'a ɗan adam ne. Allah ce ɗan adam yana da kwabro. To yadda ɗan adam yake, inda shi zai mallaki taskokin rahamar Allah, Allah ce la amsakatum hashiyatal infaq, da kun riƙe dan kada ya kare, tsoron kada abin ya kare. Wa kana al insanu qatura. So daga babban barazanan mai dukiya shine tsoron karewar ta. Sai a jarabce shi da tsoron karewar dukiya, kafin ya falfala ya kai inda bai tsoron wannan yan kaɗan ne. Wannan yake sa shi ya ƙi duk abin da ya dace yi. An gane? Duk abin da ya dace ya yi, sai ka sai taimakon Allah baya yi. To sai me? Na'am.
Walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Lalle ne mun ba Annabi Musa ayoyi tara bayyanannu. Fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum, tambayi bani Isra'ila sadda sun ka zo musu, iz ja'ahum, sadda wayannan annabawan namu suka je musu. Fa qala lahu fir'aunu, sai fir'aunu ya ce masa, ya ce wa Annabi Musa, inni la azunnuka ya Musa masahuran. Kai Annabi Musa, yana zaton ka kai sihiri ne an kai maka, baka san me kake faɗa ba. Da ka taho da sanda ka tsallako hannan fada ta, ka ce mini wai akwai wani Allah ba ni ba, kuma kai annabin Allah na aiko kai in bi ka ni. Ya ce sihiri na kai maka, baka da hankali Musa. An san dalili ne abin da na muku magana a baya, saboda da wurin kiwo bai taso ko bai ga wurin kiwo yake ba. Ya ratsa faɗin Fir'aunu wanda a mulki yake ce shi Allah ne. Ya ce mai, ga mu Allah ya koma zuwa gare ka, kai imani mu annabawan Allah ne, ka ji tsoron Allah, akwai mahalicci ba kai ba, sannan ka ‘yantar da bani Isra'ila kake bautar da su. Allah ya ce a bar su tafi ƙasa mai tsarki. Fir'auna ya ce wa Musa, kai amma sihiri ne, sihiri aka maka. In ba sihiri aka ma ba Musa, ya zaka zo ka kalle ni kai da ka san mulki na a gidan ka tashi, ka ce mini wai yanzu kai Musa kai ne wai jagora, ni in zo in bi? Akwai rigima ko babu? Ita ta faru ai. Wayannan ayoyi kwara tara, ya jama'a, wayanne irin ayoyi ne Allah ya aika zuwa bani Isra'ila? A lokacin da Allah subhanahu wata'ala yi wa bani Isra'ila wa'azi, sun ka ƙi imani, sai Allah ya ce walaƙad akhazna ala fir'auna bisinin. Lalle mun riƙi mutanen fir'aunu da shekaru masu tsanani na fari, wa naqsin min as-samarat, mun tauye musu ‘ya'yan itatuwa, la'allahum yazakkaruna, ko cewa me za su wa'astu su dawo ma Allah. Sai ba su yadda ba, suka ƙi. Da suka ƙi yadda su dawo ma Allah. Na'am, aya na farko shine hannu na Annabi Musa da yake juyawa. Sannan kuma Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana. Da aka yi fari, Annabi Musa ya gwada musu hannunsa da ke yin fari min gairi so da Allah yake cewa ba su yi imani ba, sai aka yi musu fari don su wasu ‘ya'yan itatuwa suka ƙi, itatuwa suka ƙi ‘ya'ya, da binansu da komai suka lalace. Ba su yi imani ba. Allah ya bankaɗo musu ruwa sun kama mai duk gonakansu da gare. Ba su yi imani ba. Mun ji wannan? Sannan Allah ya aiko musu fara ta canya komai kuma ba su yi imani ba. Allah ya jarabce su da ƙeya, kowa ƙeya, kwayam kwayam kwayam, duk inda ka taɓa riga, kai, kowane ɓangare ƙeya. Allah ya musu wannan jarabawa, ba su yi imani ba. Wadda fadi'a, Allah ya musu ya cika gaba ɗaya garinsu da dajinsu da kwaɗuna, ko ina kwaɗi kake gani, a cikin ɗakin ka kwaɗi, a falo kwaɗi, a kan titi kwaɗuna, a gonakai kwaɗuna, a ruwa kwaɗuna, ko ina. Ka kalli wannan mashahad, ƙaddare irin wannan mashahad jama'a, ƙaddare mashahad irin na ƙeya, kowa ƙeya, ƙwarƙwata zai yi wasu ce mata ƙwarƙwata ko aka jarabce su da ita. Kalli mashahad ɗin gari ya cika da kwaɗuna. Allah ya ce ayoyi daban-daban, amma saboda taurin kan wayannan mutanen Ba su sallama ba, suka yadda da annabtar Annabi Musa salamullahi alaihi. Bal abinda Fir'aunu ya ce masa, kai ɗan sihiri ne. Nan ne Annabi Musa ya, na'am, sai ke cewa qala, sai Annabi Musa ya ce masa, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard. Kai ka san wa'annan ayoyin, wa'anga abubuwa da ka gani, Fir'aunu, ka san ba wanda ya saukan da su sai mai renon sammai da ƙasai. Basaira, su zama hujja akan ni annabin Allah ne, ka yadda. Wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura. Amma fa Fir'auna, ina tsammanin ka kai halakakke ne, babu maganan shari'a gare ka. Eh, ba ji ba? Kwarai ko an bayyana, ai babu kwanta kwanta. Ga wasu na cewa Allah ya aika Musa ya ce wa qul lahuma, ay wa qul lahu qawlan layyina. Na me qawlan layyina? Qawlan layyina saƙon Allah din ne. Saƙon Allah din shine qawlan layyina. Amma in hakan ne, dan me ya ce wa Fir'auna masbura, halakakke? Wanda ce ma babban mutum irin Fir'auna mai mulki halakakke, karaman magana ce? Ba karaman magana bace ba. Tana da taushi wannan magana? Ba ta da taushi, ta yi da sauri sosai. Haka ya ce masa, ina tsamma kai, ina tabbatar maka kai Fir'aunu, kai halakakke ne. Fa arada an yastafizzahum min al-ard. Sai Fir'aunu yayi yunkuri, an gane? Anam a wani aya Allah ke ba mu labari bayan da aka ida mai wannan sako, sai Allah ce fata wallahi bi rukuni. Fir'aunu ya juya da rukuninsa, mutanensa, wa qala sahirun aw majnun. Ya ce wa Annabi Musa, ko dai dan sihiri ne ko mahaukaci, ɗayan biyu. To duk wanda an ka azama, ai an gane da kai. Ka zo da sako kana kira al'umma, in ɗaya ta tabbata gare ka, ai babu ba magana. In kai sihiri aka maka, ana nan dai kusan hauka yake, in ma mahaukacin ne ma in. Saboda haka kawai wannan dai ko dai ɗan dabo ne ko ɗan sihiri ne, ko an mai sihiri, an gane, ko kuma mahaukaci ne. To amma sai Allah ya ce fa'ara da an yastafizzahum min al-ard. Lokacin da Fir'aunu ya so ya fitar, ya shafe, ya yi ɗamus ɗin su Annabi Musa daga doron ƙasa, saboda wa'azin da Annabi Musa ya mai ya zama fitina gare shi. Bani Isra'ila kuma sun fara karɓa ma Annabi Musa domin shi ne mai ceton da suke jira. Kun gane da abin yake? Yanzu ba rayuwar da muke wa muke jira? Sahibul asr wa zaman. To irin wanga jira da muke yi, ana cewa zai zo, zai zo, suna cewa kai ƙarya ne. Haka Bani Isra'ila suke jiran Musa. Kun gane? Haka sun ke jiran Annabi Musa, ana yanke ‘ya'yansu, ana rayar da matansu, ana bautan da su, ba su da ‘yanci. Duk inda ba Yahudi, duk inda Bani Isra'ila yake, shi bawa ne a Misira. Kun gane? Amma littafinsu ya gaya musu akwai mai ceto wanda zai cece su daga wagga wahala da wagga azaba wadda wanga sarki ke yi, bal za a mallaka musu mulki ne. Kun bayyana? Haka suka ta jiran zamani na zawon wannan Musa, shine ai almuntazar ɗinsu. Sun kai ta jira ne. To shine da Fir'aun ya samu labari, sai shi ko ɗauko takalar, ba an ce za a yi bai ce to in gani. In an haifa jariri sai ya ce a kawo shi yanke shi. Allah ya gwada min Fir'auna shine Allah. An ka haifa Musa, an ka ba shi riko. Aikin banza, aikin banza ba wallahi, shi ya riƙe. To a Misira gaba ɗaya ba zai sai rene shi. Babu wanda ya sai riƙe jariri namiji a Misira raye sai Fir'auna aka ba shi riko ne. Riƙe mana shi. Allah ake wasa da shi mana. An ka ba shi riko ne, haka ya gare cikin ruwa ta he. Ya ce a kashe shi. Asiya ta ce a'a ba. Ta ce qurratu ayuni li wa lak. Sanyin idanuwa na daga wannan, ai ba mu da bari mu riƙe shi zauna.
Ya sallama ma hajiya. Wuf, ashe shi ɗin ne wanda ake jiran, shi ɗin ne. Haka aka yi ko ya zaka ya girma gidan Fir'aunu, ya san Fir'aunu cikin gida, ya san shi waje, ya san mi an mulki. Kuma ya tafi ya yi hijira, ya zo yi kiwo a Madayana, ya dawo annabi. Kawai ya bayyana gaban Fir'aunu, ya ce mai Allah ya aiko ni annabi ne, ni da Haruna. Wallahi daga kiwo yake, shekarun da ya gaba ɗaya kiwo yake yi a can. Akwai jaraba ko babu jama'a? Eh, to haka yake ya bayyana, ya ce mishi shi annabi ne. To shi sa ce bai da hankali, saboda ya ce ya san dai a hannu ne tashi, kuma ga abin da ya faru ya gudu, kuma can inda ya tafi ɗin ba kasuwanci shike ba, kiwo ya kai. Ya dawo da sanda ta yi, ya iske shi, ce mai Allah ya aiko ni, ni annabi nake, ka bi ni, kuma ka bar bani Isra'ila mu wuce. Akwai rigima ko babu? Idan da Fir'aun ya ce mishi kai mahaukaci ne. Ya fara ce mai alam nurabbika fina walidan wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ashe ba mu rene ka ba nan kana abin aifa dan ƙarami, kana yaro, ba kai ba ne kaza eh
ألم نربك فينا وليدا.
Walida, na'am.
ولبثت فينا من
Min umrika sinin, alhamdulillah, wala bista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Haka ayin yake, a gane ko? Yace ba mu ne muka rene ka ba kana dan jinjiri nan wuri, ka zauna tare da mu zamani, ka yi wata aika aika, ka kashe muna soji, ka gudu. Yace yanzu kuma shine ka shayo kwana kace mana yanzu nan ka bullo kace mini wai kai annabi kake. Musa yace ka ganka Musa butul kake wallahi. Ya ce wa anta minal kafirin, wai kai yayi butulci ga ni'iman da ya masa. To dama kuma shi din ne wanda ake jira, almuntazar. To nafsu shay'i da kaga ganin yanzu musulunci na cikin zilla da kaskanci, an walakanta musulunci, ya lalace, an gane? To in muntazar ya zo kuma komai zai gyaru. Akwai wani fata a gaba. Allah ya nuna mana wannan daula mai girma ta sahibul asr wa zaman. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Sai mu tashi fa aradu an yastafizahum min al-ard. Wa akwai tambaya? Na'am.
Me ake nufi da molanka?
Eh, wata kalma ce da mutane ke amfani da ita, hususan in ana magana addini, ka zo da magana babu littahi, ba wani bayani, ba da ciro kaza ba, ba da Allah ya ce ba, sai ce da molanka. Molo wanga mul wanda ake sa, to shine sai su ce molanka. Wannan kalmar luga ta ake tambaya shi wannan. To sai me yana ce? Ah.
ومن يضلل الله. Tafsiri ana fassara ta da cewa wanda Allah ya fatar. Allah zai fatar da mutum ko dai?
Waɗannan maganganu da ake cewa wanda Allah ya ɓatar, an gane? Ko kuma wanda Allah ya shiryar da shi. Wannan insha'i aiki ne na Allah, ɓatarwa da shiryarwa, amma yana da alaƙa da irada ta ɗan adam. Wasu abubuwa guda biyu ke haɗuwa, mashi'an Allah da iradan ɗan adam. Allah bai ɓadda ka haka kawai, sai in kai ka zaɓi ɓata. Domin ko ka so ka ɓace, in bai yarda ba, ba ka ya ɓacewa. Amma in ka zaɓa makan ka ɓata, zai ɓadda ka. Yana iya shiryar da kai, ba zai shiryar da kai ba haka a adalcinsa, sai in kai ka so ka shirya. To sanda ka so ka shirya, zai shiryar da kai. To ta nan ne ake dangana ayyukan gawa ga Allah. Amma babu adalci Allah ya ɓadda ka ya maka azaba, babu hikima Allah ya shiryar da kai ya baka lada. Wa man sha'a. To wannan zaɓi da an ka ba ɗan adam, in kuna so ku gane da kyau, sai mu ɗauko maganan Bahaushe ce kwana lahiya. Kai ka san yau in ka so kwanta ne, wallahi kana kwana lahiya. To yanzu da baka kwanta ne ba, wa kaddara baka kwanta ne ba, kai ka so. To in ka ɗibo ta da zahi yanzu, sama ga ƙasa ga minti 10, wallahi kana sha Sai ka ji damu haka ci ne. To yanzu kaga kai ka so jayo ruwa, Allah ya yadda ka kira ruwa, sai kwan gidan yari. Ka fahimci magana? Shi a kyakkyawan misalin da zan baka kenan, cikin mu nan yankwakwan gida kai ka so. Babu mai mini gardaman wannan cewa in ya so ɗebo ta yanzu ga shi kwana ga hannu, abu na mai yiwa ko ba ta yiwa? To shi ake kyawun misali na shari'a da bata. To sai mi? Eh, to shi kenan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baiti tayyibin tahirin.